Aikin wofi? Haka ake yi? Kawai daga ganin mutum sai ki ɗauka ki bi shi? Dan ya ce kawai shiga mota sai ki shiga mota ki bi shi? Har ya je ya kashe muku kuɗi irin wannan, ya kashe ya siyo muku kaya sama da 40,000.
Sorry.
Amma kun bani kunya wallahi, ke musamman ke ma Zainab wallahi.
To ya amma na ga ya Abdul ne kuma shi ya ce mu je.
To dan ya ce ki je sai ki bi shi? Eh? Ita Mary idan ba kuwa ce, ke ba kuwa ce? Kawai za ku je ku abu nan ku zo saboda tsabar zubar da mutunci.
Ka yi haƙuri.
Wallahi kun kin ban kunya wallahi. Kin ban kunya wallahi. To shikenan, ki je ki ɗauko kayan nan. Ku je ku ɗauko kayan nan duka ku kawo min sunan gurin.
Ka yi haƙuri.
Tana tashi ga wata mutane guri. Kuma ina jira a fito da kamun da kayan nan.
Baby.
Sweetheart, ka fito?
Na fito, baby.
Tun ɗazu nake ta jiran fitowarka. Ka san dinner yau da na haɗa maka a cikin gidan nan?
Baby, sai kin faɗa.
Na yi maka jollof ɗin shinkafa mai hantan kaza.
Jollof ɗin shinkafa. Kuma ina ki koyi wannan girkin?
Gashi, Anti Humaira mana. Ai ba ni da aiki kullum sai karanta wannan littafin na koyon girki saboda na faranta maka. To wai ka san ma menene, baby?
Sai kin faɗa, baby.
Sai da na zauna na fere rake, na wanke shi, na samu gireta na markaɗe shi, na tace ruwan da shi na jollof ɗin na dafa.
Shi raken?
Kai, bari in ɗauko ma abincin nan ka ci, za ka ci.
Tabbisa.
Yawwa ya Ammar, wallahi na ji daɗin ganin ka sosai.
Ke dai kullum duk kin ji daɗin gani. To menene?
Wallahi, Aunty Mary ce take mu wasu tambayoyi wanda ni ba zan iya bata amsa ba.
Da abinki gaki sai kin zo wani guri na ba za ki bata ansa ba?
A'a ya Ammar, wannan tambayar ta fi ƙarfi na, ga ta dai.
Mary.
Yes, sir. There is something I want to ask you. Yesterday I give you hand. You just look it at me like person I carry sheep. But I don't understand.
To wannan ba wani abu ba ne ba, karki damu. Kawai dai ƙoƙarin bin ƙa'idoji ne, kin gane? In na fahimce ki kamar kina magana akan gaisawa ko tsakanin namiji da mace.
Yes, shake.
Yawwa. To shi gaisawa tsakanin namiji da mace wato kamar abu ne wanda addini ya hana. Kin fahimta ko?
Just we are shaking hand. Person dey commit fornication.
Mary kenan. Na san kin yi biology a secondary ko?
Yes.
To kin san a ciki akwai darasi mai magana akan bayani akan yadda yake sarrafa sha'awar ɗan adam, wanda ake kiransa da suna hypothalamus.
Okay.
Excellent. To wannan ɓangaren na ƙwaƙwalwa yana sa wa namiji ko mace ko namiji da mace sha'awar junansu ta ɓangaren ƙurawa juna ido. To ya kike gani idan ka an taɓa hannu ko kuma jiki da jiki ya haɗu?
Okay. Now I understand you. Kai.
Yawwa babban yaya, Encyclopedia Islamica. Dole ne in kawo maka soɓo mai sanyi ka sha wallahi.
Maza ki je ki kawo in kurɓa.
Okay, Zainab. Me too, I want drink.
Wannan abincin ai ba na ci akan kujera ba ne ba. Yanzu mai gida a cikin gidansa ba za ka bace ka zauna a ƙasa ba. Ta ina abincin kake so ya shiga?
Na wannan ne yasa nake ƙara ƙaunaki. Bara ma zama cin abinci.
A sa fulo daga bayan.
Okay, to. Wani.
Kaji uku ne aka cire hantarsu aka yayyanka aka saka, shi yasa ka ga wadatacciyar hanta a ciki.
Baby.
A'a, kafin ka fara ci, bari in je in ɗauko maka zoɓo.
No, wai dan fara ɗanɗanawa.
Ya ka ji?
Normal, yayi.
Ai dama na san zaka ji daɗin ta. Wani abun ma sai ka sha zoɓon, bari in ɗauko in gaya maka da sinadarin da na haɗa ma zoɓon.
To baby.
Sweetheart.
Baby. Girki yayi.
Tsaya in ɗauko ma kwaf. Na mance ban ɗauko kwaf a kicin ba.
Eh. Kin kyauta, baby. Me kin dawo?
Wow! Sweetheart.
My love.
Ya na ga duk ka zaƙalƙale abincin bayan na faɗa maka sai da zoɓo za ka ringa yi kana ci.
Ai baby, ba zan iya jiran wannan zoɓon naki ba. Daɗin abincin nan ba zai sa wai in jira zoɓo ba. Haba. Kai.
Kana nufin kenan idan na tashi nan gaba in yi maka wanda haɗin da ya fi wannan. In haɗa maka kayan haɗin da suka fi wa'annan yawa. Dan na san hantar kazan nan na ga ka ɗan ciccinye ta kamar.
Ai ki ƙara riƙe littafin nan da kyau. Anti Humaira ko?
Anti Humaira.
Ƙwarai kuwa.
Ya ka ci zoɓon nan?
Ke dai cakwai.
Ka san kayan da na haɗa a cikin zoɓon nan?
Sai kin faɗa.
Kaga na saka mai citta.
Eh.
Na saka mai kanumfari. Na saka mai mazuru. Sannan kuma zoɓon sai da ya sati a jiƙe saboda ya kala. Sannan jarkar sai da na feshe ta da turare don ka ji ƙanshi.
Wace ma a cikin littafin ne?
A cikin littafin Anti Humaira.
Kai, amma ku yayi. Baby, ina ga zan fita.
Ya za a yi ka fita bayan akwai abin da nake so na kawo maka, na riga na gama haɗa maka yana kicin.
Kar ki damu. In dai wannan ne ki aje min shi, idan na dawo zan cikin san harkokin namu da yawa.
Ka tsaya to ka ji sunan abin da na haɗa ma mana, sweetheart.
Ina jin ki, my love.
Ina so yau in kawo maka spaghetti saboda ina so in kece dukkanin matan abokanai. Shi yasa ka ga in kama wannan, in kama wannan. Shi spaghetti da ka gani.
Eh.
Ana kwaɓa shi da fulawa. Sannan ana yin sa da harshen kaza da ake ado a sama.
Harshen kaza dai da na sani?
A sannan ana saka bota. Sannan na sa suga. Kai in ta karkare maka zance ma.
Baby, ishiru ba sai kin faɗa ba. Wai shi ma duk a cikin littafin nan ne?
Ko dai su kake na daina karanta wannan littafin ne na Anti Humaira? Rubutun ne a ciki, amma ni nake girkawa.
Ah, baby, kar ki damu. In dai shine ke min, in na dawo zan ci. I love you.
Love you too.
Kin san sai a hankali. Dole sai ana fita da wuri.
My husband, my life.
I love you.
A kai mantuwa.
Haba. Shi yasa na ji ina duba, na san dai na manta wani abu.
Wannan casbin dai kullum sai an fita da shi.
Kin san kasuwa ce.
Sai da salati.
Allah Ubangiji ya tsare min kai, Allah ya kiyaye min kai gabanka da bayanka.
Amin, my love.
Alama ya ji daɗin abincin nan. Ya wallahi kullum sai na mishi. Ban taɓa zuba mai abinci ya cinye kamar haka ba. Ikon Allah. Na fi su, na fi sauran mata.
Isa, kaga bashi wancan satin mun samu matsala. Kwana 2 ba a ba da balance ba. Ga kuma mun shigo wani satin, kaga wannan kwana 3 shi kuma yau ba a bayan ba. Magana gaskiya tsakani da Allah, idan abin nan har ba zai yi ba. Kana jina da kyau? To a ajiye abin nan mu nemi wasu mu ba su. Saboda mai abin nan amana ya bani a faɗin nan. Saboda idan dukiyar ta samu matsala ba kowa zai kuka da shi ba da ni zai kuka. Saboda ka wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan har za a iya gyarawa, to za a gyara, a gyara. Idan ba za a iya gyarawa ba, za a ajiye abin wannan tun da misali ba ku damu da shi ba.
Aba mala, a yi haƙuri, ai ba ta kai ga haka. Ba sai an yi haka. Ni ma wata ƴar matsala ce ta zo mani, shi yasa, amma dan Allah a yi haƙuri, insha Allah ba za ka matsala ce wallahi, a yi afuwa da Allah. Kuma na san ai za a iya yi.
A ba Ba matsala ba.
Malam Haruna. Ni dai ba taɓa samun matsala da ni ba.
Ba taɓa samu ba.
Ba ni da matsala.
Ba matsala, ba matsala. Isa.
Abin da sa ba sa kula wannan.
Eh.
Ina wata yana ɗauka ta ɓata lokaci.
Na?
Na ɗauki kare ta ɓata lokaci.
Ta ɓata ma lokaci?
Wallahi, shi ne Allah ne kai ai da shi ba. Malam kawai ka ci baras kawai, in za ka je ka samu kawai ka je ka samu ka bari. Malam Haruna kaka yadda irin kwanan nan ne wanda suke yin Allah wallahi.
Ka ji abin da ke ba da shaida kanka ba.
Kai na ruwanka. Na ruwana kamar ya. Malam Haruna, wallahi kar ka yadda da wannan.
Abin da ke so.
Wannan tsarin bai ba. Ai ni ba taɓa samun matsala da ni ba.
In ma wata yarinya ce, in ma menene ban musa ba, ban kuma hana ba, amma mu dai a ba mu bana. In aurenta ma zai, in ma mai ba abin da ya dame mu dai a ba da ba. In ma auren ya kaga da dai a dai sau da
Shi ne kawai ya kiyaye to ai. Ya kiyaye.
Saboda kan za ka kiyaye, ka kiyaye. Yawwa.
Ai ni Malam Haruna kawai wucewa ma dai zai.
To shi kenan.
Ai wucewa zai. Saboda wallahi Ai insha Allah ba za a samu matsala ba.
abin nan.
Wallahi yanzu ma sauri nake wallahi.
Saboda ka san yanayin amana ne. Yawwa, yawwa. Isa ya kamata a kula. Saboda magana gaskiya domin Allah. Idan aka karɓi dukiyar daga hannuna, na cutu, kun cutu, kuma kun kuka ja mu. Mai ɗakin ya san ina ke masa yayyo. Tallafa mun aka yi. Rusau ne ya rushe ni fa da baki ɗaya ni. Kundin kundin gus.
Malam Haruna.
To.
Na wuce.
Allah taimaka.
Yawa, to,
Allah taimaka. Allah taimaka. Saboda haka in za a kula da ya kula. Ba matsala, ba matsala. Na koma.
Za ka dawo da wallahi.
Ya gida, ya aika, ya harkoki. Bismillah, bismillah.
Gida zan je.
Ai ni ma na haka din na yi. Wani gidan naka ne. Hau, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, ya na. Da sai abu da kuma kai wanda abu da ya ni ba kula ba. Ya gida. Allah ya ba asiri. Allah ya ba asiri.
Assalamu alaikum. Ya Allah rufa asiri. To Allah tsare. Sai an jima zan abin nan. Yawa Allah ji kamar a ai ba magana kuɗi ce tsakani. Ba magana kuɗi ce tsakani da kai ba. Haba dan Allah dan.
Ai in ka lura aiki kake.
To ko aiki nake yanzu saboda Allah ai ana barin halako don kunya.
Ai ba haka ba ne yanzu, ai wancan wani abu ne daban. Mu abin da muke so a samu a ci gaba.
A kai dai yanzu misali kana ji abin da zaka nuna mun boko. Allah wallahi wallahi tallahi ko irin mutanen Enugu ɗin na ka san su ne suke irin haka. Ko kuma ka nuna mun irin kayi bautar ƙasa kuma misali, amma in ba dan haka ba saboda Allah tsakanin mu da kai yanzu idan ana abin ni yanzu misali ba abin fa da kuka yi min lokacin kuna makaranta a Kaduna, abin da na yi muku kuna abin shine dalilin da yasa kaga da na zo garin nan gabaki ɗaya duniya na rasa inda zan sa kaina ba in ba kai na neme ka ba, kuma da na neme ka cikin kudurar Allah asiri na rufu. Kaga ka san halacci ta ko ina, kai mutum ne nagari, saboda haka Allah ya ma albarka. Nagode, Allah saka da alheri, kar ka damu ba. A'a ba komai, ba komai.
50 ce.
A to kuma ban da abinka.
Kakka damu.
To shike, to nagode, nagode, nagode. Allah ji kan mahaifa, Allah ji kan mahaifa. Sai an jima, sai an jima. Allah tsare, Allah tsare. Amar jana jibi ne na kawo wannan balan din fa.
Oh eh,
insha Allah. Ya da godiya nake fa, godiya nake, godiya nake. Allah kara arziki. Godiya nake, Allah kara arziki.
Ina wuni?
Ina yini?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Kai, amma kuma fa gashi kun da ki gurbi.
Murya. Mun zo mu gaishe da Alhaji ne fa.
Wallahi Alhaji baya nan.
Inna lillahi.
Ya akwai wani abokin Alhaji da ba shi da lafiya.
Inna lillahi.
To shi ne ya ɗauki kowa da kowa aka tafi. Ni ma dan ina da uzuri ne ya ƙyale ni.
Kana nufin kowa baya nan kenan?
Ba kowa a gida.
To.
Ya Allah. Amma wallahi wai shi sa ma muka dan biyo dare domin ya zama kasuwa
Shi ne damun dai lokacin yanzu already ya ci abinci ya huta ma. Ko ma me zai yi ba daidai lokacin zuwa a same shi kenan.
To ai shi kenan kawai ma ƙara dawo.
Na sake dawo. Hajiya ma bata nan.
Hajiya bata nan wallahi. Ni ma yanzu wani abu ne ya fito da ni zan ɗan je nan baya.
A to ba damuwa, sai mu rage maka hanya ai.
A ai ba kuma ba nisa, nan baya ne fa, wani ɗan shago ne zan je in karɓi saƙo.
Ok, to ba damuwa. To shi kenan.
Kenan Allah ya kiyaye. To a gaida gida. Anta amarya har yanzu dai ban zo ba.
Wallahi ka.
To a min shiri mai kyau in na zo.
To kar ka damu.
Ba damuwa bayan kana kin zuwa din ma.
A za kakka samu damuwa, daga lokacin zuwa ya za ka ga na zo.
To shi kenan muna duba A gaishe da Alhajin ya da.
To Allah ya kiyaye. Jin Allah.
Nan nawa duka.
To shikenan duk za su ji. To Allah ya kiyaye.
Allah ya sa.
Haba, wannan wai wace iriyar rayuwa ce? Ni gaskiya ni ba zan fa jure wannan abun ba, ba zan jure ba gaskiya. A ce muna wajen nan tun kafin magariba. Mun shafi awa 2 a gurin nan, gashi ne yanzu 10 saura. Awa, ni gaskiya ba zan jure ba gaskiya, kani da Allah.
Ha bala, ha bala, me haka? Me haka? Mace ko ba? Mace ba? Su mata Allah ba su ake hankali hankali hankali.
Shikenan kawai dan tana mu sai ta zo ta ajiye mu a nan mu nemi guri mu zaune. Yanzu da tafiya muka yi nawa muka samu?